الأليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka. Lokaci ne da muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sharhu Usulis Sunna, wallafan babban malami Ash-Shaykhul Allama Al-Hafiz Imam Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad bin Hanbal, sharhin da babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Umairi Al-Madkhali rahimahullah yayi ma wannan littafi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗayan su. Allah kuma ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Satin da ya gabata mun karanta babi ne da ke yin magana akan shar'iyyatu iqamatil hudud, tsayar da haddi wa dukkanin wanda aka samu yayi zina, sawa'un ya taba aure ko bai taba aure ba. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne kan babi da ke nuni akan tabdi'u man intaqasa ahadan min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rage kiman sahabban annabi ko ya rage kiman ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan ɗan bid'a ne. Idan ka rage wa ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad kima ko ka ga laifin wani a cikin sahabban annabi bisa saɓanin da ya faru a tsakaninsu, to babu shakka ka zama ɗan bid'a. Allah ya kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. A shafi na 76 kenan insha Allah ta'ala. Bari ɗan gyara wannan abin muka. Malam yake cewa tabdi'u man intaqasa ahadan min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bid'antar da wanda ya rage kima wa ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda duk wanda aka samu ya rage kima ko matsayi wa ɗaya daga cikin sahabban Annabi, to babu shakka wannan ya zama ɗan bid'a. Kada ka yi mamaki, kuma kada ka ji maganan ta yi tsauri, haka abin yake. Malam ya ce wa man intaqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya rage matsayi wa ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zagi Muawiya ko ya ci mutuncin Abdullahi Ibn Umar, ko ya zagi Abi Darda, ko ya zagi Usman, ko ya zagi Huzaifa bin al-Yaman, aw abghadahu, ko ya ji yana kyaman ɗaya daga cikinsu, yana jin haushinsa, sai ya ji shi yana jin haushin Muawiya. Me dalilinsa? Saboda Muawiya sun samu saɓani da Ali ibn Abi Talib, ko ya ji a rayuwarsa shi yana kyaman Usman bin Affan, ko ya ji yana jin haushin Abubakar radiyallahu anhu saboda ƙarya da ake wai ya hana Nana Fatima hakkinta, wanda ƙarya ne. Aw zakara masawi'ahu, ko ya zo ya zauna ya dinga nuni akan kuskurensu, yana gwada su sahabban nan ba mutanen kirki ba ne a irin tsarinsa. Subhanallah. To babu shakka kana mubtadi'an, wannan mutumin ya zamo dan bid'a. Hatta ya tarahama alaihim jami'an, har sai yayi riko da su gaba ɗaya, ya ga mutuncin su, wa yakunu qalbuhu lahum saliman, har sai zuciyarsa ya ji tana sake, tana amince da dukkanin sahabbai. Wannan dalilin ne ya saka 'yan Shi'a ba ma daga musu kafa, saboda ba sa ganin mutuncin sahabban Annabi. Wannan dalilin ne ya saka ba ma addu'a kai tsaye mu ce Allah ya taimaki Iran. Eh, duk da kaga suna faɗa da ina, da Isra'ila. Ba ma son Isra'ila, ba ma ƙaunan Isra'ila. Muna so Allah Maɗaukakin sarki ya lallasa Isra'ila, ya rushe ta, ya rugurguza ta a doron ƙasa. Amma dai ka sani kuma ba ma addu'a wa Iran. A'a, faɗan Iran da Isra'ila batu ne na Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Ko ka san me dalili? Dalili shine ba wata ɓarna, ba wata fitina da ta addabi duniyar musulunci a jiya da yau wanda idan ka je ka dawo babu hannun Shi'a a ciki. To wauta ne, dabbanci ne, rashin lissafi ne mutumin da ya zamo maƙiyi na addinin musulunci yake haddasa mata fitina, yayin da ya samu rigima tsakanin shi da azzalumin da ya fi shi zalunci, ka koma kuma kana addu'an Allah ya bashi nasara, yayin da in ya samu nasaran kai kanka zai dawo. Ka sa akwai rashin lissafi a wannan. To abun ba wai so ake a gwada maka abin da zai kwanta a ranka ba, a'a, muna faɗan abin da ya dace da waƙi'i ne. Muna kuma magana ne akan abin da hankali da tunani da kuma ilimi ya tabbatar da shi. Sadaka ta yayiwa ka ji maganan ya zo maka a baibai, eh, amma haka ne. Sama yayin da azzalumi kafiri, cikakken kafiri, ya haɗu da azzalumi musulmi, suna gwabzawa, suna gwabzawa, sai ya zama na gwabzawan ta yi zafi, sai mu ce to nan za mu shiga babin unsur akhaka zaliman aw mazluman. A wannan bagiran da aka zo ake magana, Sai mu ce to musulmin nan da yanzu ya haɗu da azzalimin da ya fi shi zalunci, musamman ma da yake shi aka fara zalunta, to sai mu ce Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Wannan shine muntaha sidiq, ita ce iya gaskiyar. Yawa, saboda Shi'a bata taba samun dama ba, dan Shi'a tsarinta ba tsarin musulunci bane. Yawa, kuma a duk lokacin da suka samu dama akan musulmi masu riko da hadisan annabi, masu riko da sunnan annabi, to fa ba sauƙi. Ba yadda za a yi bakinmu iya buɗuwa directly mu yi addu'a wa mutumin da yake tsine wa Abubakar a tsawon rayuwarsa, saboda yanzu ya haɗu da cikakken azzalumin da ya fi shi zalunci. Ba yadda za a yi mutumin da bakinsa in ya buɗu har ajibi Umar yake zagi, kuma baka san dalilin da yasa suke zagin Umar ba. Dalili ne na addini, balma su suka tura aka kashe Umar a Madina. Har yanzu Abu Lu'lu'at al-Majusi da ya kashe Umar, kabarinsa na nan a ina? A Iran. Kuma a jikin kabarin an rubuta ne Shahid Berek, Shahid Berek, ai shahidi jarumi mai albarka, shahidi jarumi mai albarka. Haka yake a jikin mene kabarinsa. Me dalili? Saboda yayi aiki wa Umar. Su ba su mana kara ba a matsayin Umar sahabin annabi ne, mu muna son sa. Suka tura aka je aka kashe shi, kuma har a yau Iran ta ƙi ta goge wannan addu'an da ke jikin kabarin wanda ya kashe Umar. Mu yaya za yi mu musu kara akan saboda mene? Haka kawai saboda wata fitina ta cin musu. Ba za mu yi kara ba har sai ran da suka ji da su yi kara mawa wa Umar radiyallahu anhu, saboda matsayinsa na sahabin annabi, saboda Allah ya yabe shi, saboda annabi ya yabe shi. To ba su ji wannan ba. To kai da yake kwakwalwanka kai kaikayi, shi yasa kake ganin a'a ai ya cancanta mai zagin Umar ɗin nan a masa kara, mai zagin Abubakar ɗin nan a masa kara, mai zagin Usman ɗin nan a masa kara, mai zagin matar Annabi Aisha a mata kara, a masa kara, mai zagin Nana Hafsa a masa kara, mai zagin Muawiya a masa kara. La, za mu ce Allah ya ba wa mene mene rabo sa'a. Amma lokacin da aka kaure mushiriki, zindiki, arne cikakke, arne kafiri irin Donald Trump, irin America, sai ta kaure take neman ta yaƙi wani musulmi azzalimi, sai batu ya zo kai, to dole mu gwada wannan azzalimin musulmin dai namu ne, amma bayi da kirki shi ma. Ina fatan kun gane ai. Yawa, amma ba za mu koma mu je mu mannu da ina ba. Ka koma ka je ka mannu da America kana cewa wai ta samu sa'a akan wa? Akan mene? Akan Iran. Wannan kuma rashin lissafi ne, saboda ba ta riba da zaka samu, kai ma ba barin ka za su yi ba. Kazalika kuma ka fito kai tsaye ka gwada Iran kana bukatan ta ci nasara, wannan kuma rashin lissafi ne, ya gwada baka ma san me kake yi ba. Ina fata kun gane abin ai. To mu yanzu musulmai masu sallah wanda muka yadda da Abubakar, muka yadda da Umar, muka yadda da Usman, alulan mu irin na Annabi, sallan mu irin na Annabi, Aisha mun yadda matan annabin mu ne, Hafsa mun yadda matan annabin mu ne, to muna tsakiya. Allah ba wa mai rabo mene sa'a. Amma yayin da America ta cimma Iran take so ta mene, ta zalunce ta, to nan wajen zamu yi addu'a Allah ya kawar da zalunci. Ina ba ta an gane. Amma ga kawai suddan ana zana ba mu musu addu'a Allah ya ba su sa'a ba ko da wasa. A'a, saboda mu muna da tarihi, kuma mun sani idan sun gama suka samu dama kan wasu wada su koma. Yawa, tarihi ya ajiye wannan, ba su taɓa barin musulmi ahalus sunna ba lokacin da suka samu ƙarfi, idan kan ba su da dama. Kaga ba za mu maka addu'a ka samu dama ka dawo kanmu ba, a'a, ko da wasa. Yawa, Mai yiwuwa ka zauna kana zagin sahabban Annabi, Allah ya barka ba jarabawa. Su ma jarabawa ne. Kuma ka koma ka bibi tarihi, duk yakukkukan da Amerika ta yi a Gabas ta Tsakiya da take cimma ƙasashen musulmai, da hannun wa take shiga? Da hannun Iran ne. A Iran din ne ta ankare cewa in rigiman ya kare tsakaninsu da sauran ƙasashe, kansu a su koma kansu, saboda shi bai hude bai da alkawari. Shi ne kawai, shi ne suka ankare suka fara ba wa hammata iska. Ita kuma Amerika ta raina Iran da farko, sai ta game ne abin bayan da take tsammani ba ne, raina kama ka gagayya ne. Shi ne fa ake ta da kuwa, kowa na jin jiki. Yawa, to mu dai matsayarmu kenan, mu dai matsayarmu kenan. Yawa, amma ni na faɗi matsayata a baya lokacin da ake rigima kan cewa Iran ta faffasa ina base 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 na ina na America da suke Saudiya suke kaza. Ni wannan a wajena daidai ne, kuma ni a wajena wala ba su laifi ba. Ita Saudiyan wani shege ne ya ce su ɗauki base ɗinsu su ba wa kafiri ya zo ya ajiye makamansa kusa da kai? Wa ya sa su? Me matsayin ba da mafaka wa kafiri? Kuma cikin kafirai Amerika tana cikin kafiran amana? Ba ta cikin kafiran amana, ba ta ciki. Bakar munafuka ne, ba ta da aiki banda cutar da mene? Da musulunci da musulmai. Yawa, sadaka shi yasa base base ɗinsu da yake Riyadh, yake Kuwait, yake ina ƙasashen Laraba nan, Imarat da sauransu, su Dubai da aka faffasa, wannan an illata Amerika ne, daidai ne wannan. Mu ba mu ga laifin abin nan akan wannan ba, mu ga laifin Iran akan wannan ba. Allah ba ta dama da sa'a inda ma bata fasa ba ta rurguza shi. Yawa sosai, indai akan wannan ne, a'a, ni ban ga laifin su ba wallahi. Yawa, saboda ne akan wannan dai maganan fasa base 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 na America da suke cikin Saudiya da suke Qatar, ta ni ban ga laifin America nan ba, ban ga laifin Iran nan ba. Da bayan da dai kana musulmi, maimakon ka nemi ƙarfi wa kanka, sai ka je ka nemo mene? Ka nemo ba Yahude wai ya zo ya zauna wai kusa da kai, wai dan ya baka kariya, kuma ba Yahuda ma irin na America. Ai akwai batan basira a cikin wannan. Yanzu ba halin da ake nema a samu a ƙasar nan ba kenan mala. Yawa, fitina ne ga ta nan muna kallanta, fitina ne ta doso mu, ba wanda ya isa ya mene yayi magana akai, saboda mene? In an yi magana sai ya ce wai da ka kawo dalili, wai da ka kawo hujja. Ai akwai abubuwan da suna nan ba hujja amma suna nan. Yanzu magana da muka yi satin da ya gabata akan maganan zina, ba a hukunta mutum sai ya kawo me? Shaidu huɗu. Rashin samun shaidu huɗu yana gwada ba a zinan ne? To yanzu America da shugaban ƙasa ya amince aka zo aka ajiye base ɗin me? Aka zo aka ajiye mana base ɗinsu a nan. Gashi fitintunu ne tun da suka iso, so dama tauraruwa mai wutsiya ne, duk inda suke sai me? Sai fitina ya yawaita, ƙaruwa yake yi. Yanzu ka koma ka je ka bincika ka ji yaushe alhazai suka gama tashi a jihar Bauchi. Ka ce mun ba shekaran jiya wancan ba? Ko ka san, ka koma ka je ka bincika ma'aikatan da suke National Airport nan, International Airport nan Bauchi, da ma'aikatan PAN, da ma'aikatan wane ne na gidan na Pilgrim da sauransu, duka umarni aka ba su daga sama akan kowa ya fita a cikin wannan International Airport. Daga sama umarni ya fita akan cewa wai sojojin America za su zo za su yi aiki na sati 3. To alal akalli mu 'yan jihar Bauchi ne, ko da a ce jaridu ba su yada me za a yi ba saboda tsari na tsaro, amma ai jama'ar da ake jagoranta ita America ita ce demokradiyya take yi. Yanzu jama'ar jihar Bauchi ba su da hakkin su san menene za a yi a airport ɗinsu? Kawai a zo ana ta sauke jirage, kwantenoni ne kawai ake sauke su, ba mu san me ake saukewa a ciki ba. Yaya za a yi da mu? Ina makomar mu? Mu dabbobi ne? Mu ba dabbobi ba ne, mu mutane ne. Kuma ka koma ka je ka samu ma'aikatan ka tambaye su gaji, ma'aikatan da suke aiki.
An dakatar da su na wasu 'yan satuttuka, dole sai wa'annan sun gama aikin su tukuna kafin su dawo. Me za su sauke? Shin Amerika za ta kawo tsaro a Najeriya? Wa ma yake wannan mafarkin? Amerika za ta yi tsara Najeriya? Ka duba ka ga wannan gwaggon birin Donald Trump, duk maganan da zai yi, in zai yi magana ta akan Afirka a 'yan satuttukan baya da watannin baya ɗin nan, in yi maganan Venezuela sai ya kawo maganan Najeriya a ciki. Da ya gama magana akan mene? Akan Venezuela, sai ya magana akan Najeriya. So mutane suna nan, siyasar duniya yadda take tafiya mutane da yawa ba su sani ba, mutane da yawa ba su sani ba. Yawa, amma hakki ne a yi bayani wa al'umma. An zo an kakaba mana mutane ba mu san su ba, ba ma da bukatan su mu, an rantse da Allah sai an sa mana su a cikin mu. Yawa, tsaron nan na Najeriya nan ba fin ƙarfin Najeriya yi ba, wallahi tallahi bai fi ƙarfin Najeriya ba. Yawa, to amma ina makomar yake, ina za a fuskanta? Wata ƙasa ce a Afirka ko a duniya wacce ta kasance Amerika ta taɓa shiga cikin ta haifar da zaman lafiya a ciki? A tarihin duniya ba taɓa samu ba. To ba kuma za a samu a Najeriya ba, ba za a samu a Najeriya ba. So wannan shine halin da ake ciki. So haƙƙi ne akan gwamnatin jihar Bauchi ta yi bayani, ta yi bayani wa al'umma. Mu ba dabbobi ba ne, mutane ne mu, muna da haƙƙi. Yawa, muna da haƙƙi. Musan dan me yasa aka hana mutane zuwa wajen, musan meye ne abin da ake cewa za a sauke din da a kawo din, meye shi har na sati 3 za a sauke shi ko sati 2? Me dalilin da ya saka su ƴan ƙasa aka dakatar da su zuwa wajen? Me dalilin haka? Yawa, dan mu ba mu yarda da su ba. Yawa, to yanzu sun dakatar da aka gama aiki, wai sai sun gama saukar da mene. Allah ya kiyaye. Yawa, saboda haka jihar Bauchi dai muna da gogora gomo ma, muna da bukatan addu'a. Muna da bukatan addu'a sosai. Kuma mutane ba sa ɗaukan abun da muhimmanci. Abu ne wanda ba shi ya sha kanku ba tukunna kafin ake tashi a faɗa wa Allah damuwar. To ka gani, wai ana kawo hidiman tsaro. Allah ya sawake, Allah ya samu dace. Saboda haka wannan masifa ce ta cancanci alqunut. Wannan masifar kamata yayi malamai maimakon su zauna suna ta kwaram a masallatayya suna neman kuɗi suna bara, a koma a ci gaba da alqunut, ana gaya wa Allah, Allah ya raba mu da wannan masifan, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. In ba haka ba, kuɗin kwaram ɗin da ake bakan ma da kuɗin baran da kake zuwa ka je ka karɓo, na rantsi da Allah ba kai saka zauna ka ci ba. Yawa, sai ya fi ƙarfinka wajen ci. Saboda haka ƙasa tana buƙatan addu'a, ƙasa tana buƙatan addu'a. An yabi mutane an saka a cikin fitina kuma da gangan. Yawa, ga masifu nan sun tankaro mutane, amma tsagwaran tsabaragen talaucin da aka nitsa wa mutane ma ya sama mutane ma kowa na gigice. Yanzu ka duba ka gani malam, ka duba ka gani, yau kusan sati malam akwai gidajen mai ɗin da muke sayan mai naira 1,400. Gaba ɗaya 'yan ƙasa hankalinsu ma an kaɗar akan abin. Lita ɗaya, lita ɗaya naira 1,400. Ta ma saboda tsagwaron talaucin da aka cusa mana ya sa mene? Ya sa koma magana ma ka abin ba a yi. Saboda zunzurutun talaucin da aka kunna wa mutane, kowa ta kai ta kai ta kai, in gari ya waye taliya dai shinkafa, gari dai shinkafa, masara dai wake, gari na wayewa haka. To gaba ɗaya an kawar da hankalin mutane akan me? Akan ma magana mene? Wa zai yi magana akan litan mai ya ya kamata? A daidai lokacin da akwai wannan ɗan fim ɗin da ake ce ya zamo magajin garin Tamil Nadu, Vijay, yana hawa, in ya tabbata yana hawa fa, Subsidy na mai, ka san miyagun shugabanni suna hawa subsidin mai cire shi suke yi su. Shi da ya hau shi ƙarawa yayi, sai farashin mai ɗin ya ragu. Aka samu sassauci a farashin mai, aka samu sassauci a farashin wutar lantarki. To amma mu a ranar rantsar da shugaban ƙasar Najeriya, a ranar ya ce kuɗin subsidy bai da amfani, ba a san amfaninsa ba, ya cire. To mu mun san amfaninsa. In shi bai da amfani a wajen shi, mu mun sani, mu yana mana amfani. Kuma har rana mai kamar ta yau bai dawo da shi ba. Duk kiraye-kirayen da aka dinga yi bai dawo da shi ba. Yau gashi litan mai ɗin da naira 1,400 talakan Najeriya yake saya.
Ina cin shugabannin su suna kira a yi magana wurin cire subsidy a rage, ba ruwansu. Lokacin da yake magana, gwamnonin nawa da suka fita suka yi ta aure masa gida aka cire subsidy?
To Shikenan, haka za a je la hayata liman tunadi.
Har yau sun fita.
Tafiya ne ake, ba a san ina za a je ba. Doshe ne, amma doshen ne ba a san ina aka dosa ba, malam. Kuma a haka wai mutum dan bai da kunya wai zai zo wai a hakan, wai da irin wannan mulkin, wai mutum zai zo wai ya ce maka wai so yake ya tsallake. Ya tsallake wa? Wai ya tsallake wa? Wai haka yake so wai ya ci, wai ya ci me? Zaɓe? Malam, ni abin har mamaki yake bani a irin haka, wai saboda zunzurutun an maida mutanen Najeriya dabbobi, ba su ma san ma me suke yi ba. Yawa, waya irin haka wai mutum wai yanzu wai dan bayi da kunya, duk irin wannan gashin da ake wa mutane, komi ba sauƙi, komi ba sauƙi, taliya ba sauƙi, mai ba sauƙi, shinkafa ba sauƙi, masara ba sauƙi, taki ba sauƙi, noman ma an hana mu, asibiti babu magunguna, yawa, wuta, tsayuwar wuta ya gagara. Kuma hakan kake so wai ka zo wai yanzu zaka tsallake, ka tsallake wa? Kuma wai a hakan kake so zaka ci, ka ci me?
Dun ba a shirin da aka yi ai duk talauci.
Ka ci me? Wai me kake neman ci? Jire ba zaɓe ba. To in zaɓe ne, ka kama hanyar da zaka ci zaɓe ne? Ka kama hanyar da zaka ci zaɓe? Ka kama hanyar da zaka ci zaɓe? Wai ni na kasa gane wai me suka maida talakawan Najeriya ne. Yanzu ka duba irin cin kacan da ake wa mutane a jihar Bauchi. Ai dai a hankali malam, a hankalce, a hankalce, a siyasance da sanin ya kamata shine, idan ka baro lema ka dawo rogo, jama'a ba su ma yarda da rogon ba. Me ya kamata ka yi? Tattala mutane, ko ba haka ba? Tattala talakawa, tarere su, tallafi hankalinsu, gyara tunaninsu, su fahimci a agaza musu za a yi, ko ba haka ba? Amma talakawan suna da ƙalubale akan rogon da za ka cusa musu ma, suna da ƙalubale akai. To kuma daidai lokacin sana'ar da take da alaka da talakawan ita ake matsantawa mutane. Ka duba irin yadda ake shaƙe wuyan 'yan acaɓa a garin nan. Malam, ba cewa muke kar a yi doka ba, a'a, a yi doka, amma akwai abin da ake kiransa da tsanantawa 'yan ƙasa. A yi doka kuma a bi doka, amma wannan abin da aka ɗauka ake ɗaura wa 'yan acaɓa a kai, komi tsanani, yawa, rijista ne ko abin nan ne na mene na acaɓa, za ka fita ka je ka ɗan nemo abin da za ka ci. Ita fa acaɓa ita ce kaɗai ta rage ma talaka wanda kake neman ƙuri'an a wajen shi. An sa doka daga safe zuwa 8 a dakatar saboda tsaro, wannan yayi daidai domin kawo tsaro a cikin jiha, wannan daidai ne. To amma shi tsananin sai an yi rijistan 30,000, shi ta ina ya fito? Shi ta ina ya fito? Wani mashin ɗin shifting yake kai, wani su uku ne akan mashin ɗin. Wannan zai hau daga safe zuwa ƙarfe 10 ya sauka, ya samu na cefa ne, ya sake mamai wanda zai yi daga ƙarfe 10 zuwa azahar. Wani kuma ya hau da azahar zuwa magariba, shi ma ya nemi cefanen gidansa. To yanzu ka ce su nemo naira 30,000, kuma ba wani tallafi da gwamnati ta bayar a cikin wannan kuɗi. Ta ce a'a, tun da tarka ne, bari mu agaza musu, ku biya kaso 3 Ku biya kaso 2 cikin 5, gwamnati za ta biya kaso 3. Babu wannan, ba wannan. Kuma da haka ake neman ƙuri'a. Kuma a daidai wannan lokacin wai ana wannan abu ne wai dan ana neman ƙuri'an mutane a wannan lokacin fa. Na rantse da Allah, duk wanda ya baka wannan shawarin, wallahi ya ɗaura ka a keken bera. Dan kuwa su ƴan acaɓan nan da kake kallo, ba wanda ya kai su yawan aihuwa. Ɗan acaɓa ɗaya kana iya samun yana da yara bakwai, yara 20 wani yawa. Kuma su ne kaso mafi girma wajen riƙe katin zaɓe. Bari ka ji. Kuma su ne masu kashe lokacinsu su ajiye mashin ɗin acaɓan a gida, su tsaya a gaban me? A gaban akwati domin su kada ƙuri'a. A sha ranan da su, a sha rana tare da matansu, sha rana tare da mene, da 'ya'yansu. Amma wai su ne ake baka shawari akan mene? Akan cewa ka matse su, ka tsotsa jinin jikinsu, ka murɗe su, sai sun fidda 30,000. Ta wace hanya? Akan agajin me? A agajin me? Shin idan bai sani ba ne, to ya kamata ku sanar da shi. An fa buga gangan siyasa ne, kuma ya fi kowa sanin wannan. Kuma jihar Bauchi ce, jihar Bauchi ne. Lokacin da jama'ar jihar Bauchi suke tunkuɗa rogo ba su bukatarsa, kuma a lokacin yan acaɓa talakawan da na ƙauye da na birni wanda za su koma ƙauyukansu, a lokacin ake matsa jinin jikinsu. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Yawa, cikin wannan akwai tsanantawa talakawa, akwai tsanantawa 'yan ƙasa a cikin wannan. Yawa, alal akalli ya kamata gwamnati ya zama akwai tallafin da data baya akan wannan. Saboda haka dole ne a faji tsoron Allah. Wannan tafiyar fa akwai gyara a cikinta. Kuma duk wanda ake amfani da shi wajen tsanantawa mutane, na rantse da Allah, addu'an annabi ne. Wallahi addu'an annabi ne, wala baraka sha lafiya ba. Allahumma man waliya min amri ummati fa shukka alaihim fa shuqq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka wakilta masa al'amarin al'umma na, ka wakilta masa al'amarin al'umma na, ya Allah, ya tsananta wa mutane, ya Allah ka tsananta masa. Ba mu ce kada a sa doka wa 'yan acaɓa ba, amma ina laifin gwamnati ta saka hannu wannan rijista da koma menene, ba wai ta riƙe talakawa a matsayin da za su kawo mata kuɗin shiga ba a daidai lokacin da take shirin barin gwamnatin ba. Ba haka ya kamata a yi ba. Me ya kamata a yi shine mene? A sauƙaƙa wa talakawa. E, ga rijista nan, kowane ɗan acaɓa muna buƙatan ya zo ya rijista, ya kawo 1,000 ya rijista, a bashi ID card, a bashi riga, gwamnati ta saya. Me laifi a cikin wannan, malam? Kuma dan Allah ba za a rage zafin tsananin gaban da aka kulla tsakanin shi da tsakaninsu da 'yan siyasan ba? Amma lokacin da zaka bar kujeranka, a lokacin kuma kake so talakawa su sake haɗa ka da Allah ya isa. Wasu suna amfani da wannan, ko ka sani ko baka sani ba, ana ƙara wururu ta wutan gaba tsakaninka da talakawan gari, kuma wai kana neman ƙuri'arsu. Ba sauƙi ba mene, ba sassauci a cikin lamari gaba ɗaya. To shawari ne ma wannan gwamnatin ta ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin da ake wa talakawa, musamman 'yan acaɓa da 'yan adaidaita sahu, 'yan keke napep, wallahi tallahi akwai tsanani a ciki, akwai tsanantawa, akwai tsanantawa cikin wannan. Saboda gwamnati ta ɗauko tallafi ta saka, kowa ya mallaki riga, amma kuɗin yayi yawa. A sauƙaƙe wa 'yan acaɓa, a tausaya musu. Akwai mai mata biyu, akwai mai mata uku, akwai mai yara 10 a ƙarƙashinsa, akwai mai yara 10, akwai mai bakwai. Idan yanzu gwamnatin bata taimaka ba, tana shirin tafiya, sai yaushe ne za ta yi taimakon? Ta gyara kuskurenta na baya. Tana ganin irin matsanancin jarrabawa da Allah maɗaukakin sarki yake tada ta da shi. Yaya za a yi ta gyara kuskurenta na baya don ta cimma na gaba, ta ci nasara a gaba? Wannan shine tunanin da ya kamata su magoya bayan gwamnatin su gaya mata gaskiya. Amma ba ana kallo ana matsa jinin mutane, kuma suna rusa ka, suna tsananta wa talakawa, suna rusa ka ne fa. Ka fito ka zo ka yi iyarin ɗin al'umma a jihar Bauchi ka ji a gaya ma gaskiya kawai. Wannan tafiyar, musamman tafiyar da aka ɗauko na wannan maganar yan acaban, dan acaba ita ce ke da alaka da talakawa ta kusa. Sana'a ce da kowane talaka in ya rasa yanda zai yi nan yake komawa. To an bi wajen an je an matse. Yan fansho ba su ji daɗi ba, talakawan gari ba su ji daɗi ba, yan kwantena ba su ji daɗi ba.
Yawa, malaman gari ba su ji daɗi ba. Munafukan malaman ma tsoronka suke ji, ba sa iya gaya, ba za su iya ko nasiha ba sa iya yi. Yawa, ga bakar addu'a da malami na Allah ya yi mene wa gwamnatin, ga ta yadda ake kallo. Duk cikinsu babu wanda bai shiga jarabawa ba. Yawa, babu wanda bai gani ba. Kuma haka ne sunnan Allah yake: walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba irin gargaɗi da ba musu ba. Muna daga nesa, mu ne ɗaliban, muna kallo. Sunna ce ta Allah, ba wani shugaba da ya taɓa fitowa ya yaƙi malamin da yake faɗa da shirka, yake ƙoƙarin kafa addinin Allah tsakaninsa da Allah, wallahi ya sha. To amma ka bincika ka ji, na rantse da Allah, yalla daga kan alƙalin da aka yi amfani da shi, da kwamishinan da ya ruruta wutan fitina, da shi shugaban kansa, wallahi tallahi babu wanda bai shiga jarabawa ba. Babu, dukansu. Kuma bata kare ba. Kai, jarrabawan ma bata tsaya a nan ba. Yalla da polisa wanda aka turo su kansu Allah ya jarabce su. Ai yanzu gwamnoni da yawa idan suka tashi barin gidan gwamnati, ai sukan sallami security nasu na cikin gida domin a mene daɗin aikin da suka ji da shi. A matsayinka na mofol, a matsayinka na police, an tura ka gidan gwamnati, idan gwamna ya tashi barin kujera, to yakan zo ya muku alheri. Wasu ya ba su miliyan 3 3, wasu miliyan 5 5, wasu miliyan 2, wasu miliyan 1, wasu 500,000 500, gwargwadon yadda dai kamata da irin alherinsa. Wannan ta goma shine wanda gwamnonin suna yi. To ka zo jihar Bauchi ka tambayi 'yan sandan da lokacin da muke faɗa akan cewa su yi hattara, su faɗa wa mai gidansu magana ta gaskiya ya kiyaye. Yanzu a cikin gidan gwamnatin da Allah ya jarabce su, su sallama wata iri ake musu? Sallama ce ta ruge-rugen ashar, sallama ce ta ashariya. Kuma ba komi ba ne ba, alhaki ne nawa? Na bawan Allah. Alhaki ne na mene? Kun kutsa kun shiga cikin mene? Aikin da ba naku ba. Shine kun je kun taba aikin da aikin Allah ne, kuma Allah na kallon ku, yana nan dan baya bacci sosai. Wannan sakamako ne ta goma shine na cin zarafi da cin mutunci da kuka yi mame wa Dakta Tauhidi. Aka turo 'yan sanda sama da mutum 200 ko 700 suka zo suka kewaye gida, sai ka ce na saka mashi shugaban yankin da na duniya. To ga ta nan yanzu, ku ɗanɗana kuma ku ji, ku ɗanɗana ku ji. In ba sa'a kuka yi ba, ko sallama ba za ku samu ba, da tsinuwa za ku ƙare. Dan gobe ne, ai gobe ce. To wannan gargaɗi ne a wajen ku, ku kiyayi taɓa malaman Allah. Wallahi ku je ku yi sabgan ku. Wallahi na jima ina faɗa wa alƙalai da 'yan sanda, wallahi tallahi ku kiyayi kanku, wallahi tallahi da malaman Allah. Ku kiyayi kanku da mutumin da ya zo ba shi da aiki, fitowar rana faduwanta, akan cewa yaya za a yi abi Allah ne. Kai ka zo a yi amfani da kai kawai ka ce wai so kake wai da wannan, da fushin wani saboda kawai ka sha kuɗi, da fushin wani dan an baka kujera, kai da wannan za ka yi amfani. To wallahi ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshe ka makewa a ɗaki, ƙarshen ka diabetes, ƙarshen ka menene, hawan jini, stroke ne ƙarshen ka. Ƙarshen ka in kai wasa fancin ka, gratuitin ka wallahi ba zai fita ba.
Da shi alƙalin da Ai akwai abin da dama yake bai samu.
Shine. Bai sa a'a, shi kan ai wannan rabu da shi ma malam.
Kasuwan mata na gan shi a
Dai haka yake yawo yana terere a tsakanin waje. Wannan alkalin da yayi shari'an malam, ana masa gargaɗi, ana masa nasiha, ba irin nasihan da ba masa ba, amma bai ji ba. Yau gashi nan a wulakance a garin nan, gashi nan yana nan, ba gwamnan, ba kujeran da ya neman, a wulakance. Yawa, a wulakance, ba can ba nan, aikin kenan kullum. To wallahi in ba ku yi hattara ba, kuma haka za ku kare yadda wannan alkalin ya kare. To duk ɗan sandan da aka turo ya zo ya ci mutuncin malam akan da'awar da yake, kun san gaskiya ne, kun san tabbas an turo ku ne ku zo ku ci mutuncinsa, kuka zo don cimma manufarku, to ku jira, ai Allah na nan. Yawa, shawarin shine ku gyara. In ba haka ba, da tsinuwa za ku kare daga ina? Daga gidan gwamnatin. Da tsinuwa za a raba ku. Ko ku kuɗin sallaman da gwamnati suke bayarwa ban ku yasa ba za ku samu ba, sai wani sa'a, sai wani sa'a. An kun yi wasa ba samu za ku yi ba. To wannan ya zama muku karatu a gaba. Ku kiyayi kanku da malaman Allah, ku kiyayi kanku, ku ki a hirɗinka Kana commissioner of police, a ce wai damuwar ka wai kai wai malamin da yazo yake karantar da tauhidi, yake ƙoƙarin karantar da a san Allah, a kiyaye Allah, a bautawa Allah, a guji biɗa, a daina shirka, a daina tsafi, a koma zuwa ga Allah, wai kai ne abokin gabanka, wai kai kana so sai ka ga bayansa. To sai dai mu ga bayanka kai. Wallahi tallahi shine. Amma ban kun yadda kenan, in ba ku yadda ba ku je ku ci gaba da duk wata ofishi da aka ɗauko. Yawa shine mu dai ba fasawa za mu yi ba, wallahi tallahi ba za mu fasa ba. Yawa, amma kana tunanin cewa ko kamunka ko munafurcinka ko sharrinka zai sa mu fasa abin da muke kai, wallahi ba za mu fasa ba, sai dai ba mu rayi. Amma dai ka sani ka ɗauka wa kanka bala'i ne. Ka san wannan, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne kai, wallahi tallahi ka ɗebo kanka bala'i, kuma ƙarshen ka ba zai kyau ba. Tun farkon duniya haka abin yake, har yanzu kuma haka ne. Ka je ka bincika ka ji. So nasiha ne yawa ga hukumomi, alƙalai, 'yan sanda da sauransu, da sauran kwamishinoni. Kuna ganin kwamishinan da ya rubuta wuta yau ina yake? Yawa, daga gidan ruwa an koma falo kuma an nutsu. Yawa, shine abu ne kana ji kana kallonsa, fitina ce ga ta nan. Yawa, ba haka malaman ulama tumbuna, malaman sharri, malaman bara ba zuwa suke suna gaya musu ba akan cewa su waye su, waye san su, ko kama su kai ba abin da za a yi, ai ba kowa ba ne su. Eh, mun ji mu ba kowa ba ne, amma kuma Allah ya fi ƙarfin kowa. Eh, ai ulama'u ƙungiya, ulama'u sharri, ulama'u bara, in suka je wajen ku kwaram haka suke gaya muku: yaushe zaka bari kana shugaba a gari, kana gwamna a gari, wani malami ya saka a gaba? Ai ka kama shi, me za a yi? Ai ba kowa ba ne, ba a san shi ba, ba a sa shi a Sunna TV, ba a sa shi a kaza, wa ma ya san shi, waye shi? To Allah ya san mu. Sai yaya? Waye taba karrama shi a ƙasa? Ni ban taba tunanin ma wani shege ina so ya karrama ni ba, tunda ba aikin ubanka nake yi ba. Shine wallahi tallahi, ko na minti ɗaya ni ban taba tunanin ina tunanin wani ya zo ya karrama ni ba, karrama banza. To ni kai hira ma da ake a gidan rediyo ma ni da aka zo na ni nace a'a, ba na buƙata. Ni iya abin da nake so shine karramawan daga wajen Allah nake so. Amma kaga wata ƙungiya ta kira kawai an baka wani shegen abin nan, wani shegen plastic, wai an baka shi wani karramawa, ka daga haka, malami ne mai da'awa. Sai aka yi yaya? Sai me? An zo an kira ka a gidan rediyo, an zaunar da kai, ana ta tambayan ka yaya sha'anin rayuwarka yake, yaya kaza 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 kaza. Shine malantan, shine aikin da magabatan mu suka yi. Wallahi ba wannan ba ne aikin su. Su damuwar su Allah ya san su ne, ba damuwar su wani ba ne ba. Yawa, so ku da kuka ɗauki wannan a bakin wani abu shine kuke kallon su wani abu. To mun ji mu ba kowa ba ne a wajen ku, idan mun zamo kowa a wajen Allah shikenan buƙatar mu ta biya. Yawa, to su ci gaba da ɗaura ku a keken bera kuna hawa. Duk wani gwamna da ya zo kada ya shafa kansa ruwan sanyi akan malaman suna masu karantarwa, ya je a ce masa mu ba kowa ba ne, ya zo ya takale mu, ya ga yadda Allah zai yi da shi a ƙarshen gwamnatinsa, ya gani ko a farkon ma wallahi Allah na iya jarabtanka. Shine ci gaba da yadda da maganar su, malaman ƙarya, malaman bara, malaman sharri, malaman nifaki, malaman munafurci. Kar ku kama kanku, ku tsaya ku yi hidiman gabanku. Yawa, ku tsaya ku yi hidiman gabanku, ku bar mu mu karantar. Lamarin addini na masu addini ne. Tsakaninmu da 'yan ɗarika, wanda ya iya Allansa ya wanke, amma kai gwamna ba ruwanka. Tsakaninmu da 'yan Shi'a, wanda ya iya Allansa ya wanke, faɗa ce ta littafi, faɗa ce ta karatu. Mu dai ahli suna ba ɗaukar makami muke yi ba, ba ma ɗaukar makami akan wani, dan ba aƙidar mu bace. Yawa, wannan shine tsakaninmu da 'yan ɗariƙa, bar mu littafi ya fishe da kowa. Tsakaninmu da 'yan Shi'a, bar mu littafi ya fishe da kowa, wanda ya iya Allansa ya wanke, shine kawai. Tsakaninmu da 'yan ƙalaƙato, bar mu da su. Yawa, a buga ta, wanda ya iya Allansa ya wanke. Amma kar ka tsallako ka ce za ka shiga cikin hidiman da ba naka ba ne ba, za ka yi amfani da ƙarfin gwamnatinka saboda wani malamin ɗariƙa na maka tsubbi.
Ka zo ka ce za ka zo ka shiga, kai kana jin tsoronsa. Don mu ba wanda muke tsoro sai Allah. Ba wani malamin tsubbun da yake mana dodorido a idonmu, ba wani malamin shi'an da muke tsoronsa, ba wani malamin ɗariƙan da muke tsoronsa. A'a, babu shi. Allah kaɗai muke tsoro. Kaji kenan. So saboda haka wannan jumla ce itiradiyya. Gwamnoni, ku ɗau izina. Kwamishinoni, kun ga yadda Allah ya da mene da kwamishinan gidan ruwa. Yawa, to ya zama muku izina, ya fa zama muku izina fa, ya zama muku izina. Alƙalai, kun ga yadda Allah ya da alƙalin da ya hau ya je abin da ya ga dama, gashi Allah maɗaukakin sarki yanzu ya jarabce shi. Yawa, kai commissioner of police ɗin ma da ya yi, aka yi wannan, aka kulla abin da aka kulla da shi domin ya yi walakanci, yau ina yake? Yau ina yake? To ku kula, mu kujeranmu baya karewa, mutuwa ce kawai take kawar da kujeranmu. Kai kuma kujeranka duk bala'inka, wallahi tallahi tara na sai ka sauka. Commissioner of police ne kai, akwai ran da wallahi baka yi saka zama commissioner ba a garin, dole sai ka sauka. Haka kawai ma gwamnan yana iya cewa bai bukatan ka. Yawa, in gwamnan ne dole dai sai ya sauka kujeran aski. In commissioner ne na ruwa ne, na gidan wuta ne, na wane ne, ko ma menene dai ka sauka. Yawa, alkali ne kai, akwai ritaya ai. Yawa, kuma wata gwamnatin ta iya zuwa, kana chief judge ne, CJ ne kai, ta ce ba ta bukatan ka, duk ya sauke ku. Saboda haka ku yi faɗa wa kanku. Mu ba mu ce kar a hukunta mu in mun yi laifi ba, a'a. Abinda muke faɗa shine a mana adalci. Duk wanda ya ƙi mana adalci kuma ko bakinsa na aman wuta, sai mun ce azalimi ne shi. Wannan shine kawai. In ya so daga nan in mun faɗa ka wuce da mu makabarta, amma da mu gaya ma. Wannan shine. Wallahi in kai azzalimi ne sai mun ce kai azzalimi ne. In kai zalunci sai mun ce kai azzalimi ne, kuma abin da kai zalunci ne. In mun gama faɗa ka wuce da mu makabarta daga wajen. Shine wannan, ita ce kawai malam. Yawa, saboda haka kukan kurciya jawabi ne. Wannan gwamnatin ta sauƙaƙa wa talakawa. Talakawa 'yan acaɓa suna ihu a jihar Bauchi. Talakawa 'yan acaɓa suna cikin haƙula'i. An tsananta musu, tsananin ta yi yawa. Ba cewa nake kar a sa doka ba, a sa doka ma tsananin yayi yawa. Tsananin yayi yawa malam. Sauƙaƙa wa al'umma. Kana buƙatan ƙuri'arsu, to suna buƙatan sauƙi daga gare ka. Kana buƙatan ƙuri'arsu, kana buƙatan jam'iyyarka ta karɓu, to suna buƙatan ka sassauta musu, su ji alaman jin ƙai da tausayi tattare da kai. Nasiha ce. Malam Sa'adu Zungur ya ce mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Allah ya samu wanye lafiya. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Malam ya ce ash-sharh fa hadha min usuli ahli sunna. Wannan karatu da za mu yi yanzu na cewa duk wanda ya rage matsayin sahabbai ya zama dan bid'a, yana cikin ka'idodi na Ahlus sunna. Dan sahabban annabi idan ka raina mutum ɗaya tak a cikin su, to ka zama kafiri. Da gangan ka zama kafiri. Ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka zama kafiri. Dan ƙaryata ayan Qur'ani ne. Annahu la yajuzu intiqasu ahadin min ashabi Muhammadin. Baya halatta ka rage matsayi ko ka soki wani daga cikin sahabban annabi wanda ya tabbata ya rayu da annabi, irin Abubakar, irin Umar, irin Usman, irin Ali. Ba shi halatta. Wala dhikra masawi'ihim, kuma baya halatta ka kawo kurakuransu ka saka a gaba. Shi kawai zaka dinga kawo irin yadda wasu 'yan shi'a suke yi. Aw hadathin minhum, ko kuma abin da ya faru a tsakaninsu da 'yan uwansu. Kai ma abu na faruwa yanzu a tsakaninka da 'yan uwanka, kai da ka iya samu ma kai da yayanka kun fi wata 3 wani bakwa magana, uwanku ɗaya ubanku ɗaya, ko ba haka ba? Ana samun wannan. Sai ka cire jininsa a jikinka. Eh, akan gado kuna iya samun saɓani, har da mahaifiyanka kuna iya faɗa akan gado, tana iya tsatsayar maka akan wasu abubuwa, sai ka ce ba ita ta haife ka ba saboda kun samu saɓani akan gado. La, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka malai ce ma al-asafi shadid, sai dai tare da bakin ciki mai girma. A okay, law hadatha hadathun minhum, ko da an samu wani abu mai afkuwa ko mai faruwa ya faru a tsakaninsu.
Ma'al asafi shadid, tare da bakin ciki. Hadha li hawadid alaihim. Ka dawo ka zo kana sukan ɗaya a cikin su, wannan raina addini ne, rusa addini ne. Wali hawani sahabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, raina sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan barna ce mai girma. Wali hawani aqaidil Islam, kuma raina ka'idodi na musulunci ne. Ka koma kana zagin su akan wani abu da ya faru. Sai malam yayi raddi, yace shakhsun yahinul anbiya, yanzu zaka samu mutum yana walakanta annabawa, yahinu sahaba, yana walakanta sahabbai. Yana magana ne akan wasu malamai wanda suke da aqidan Shi'a. Sai ya ce yakfur, yace wannan mutumin ya kafurta. Yarmi bin nifaq, da a jefe shi da munafurci. Yakfurul umma, kuma sai ka samu wannan mutumin wai shine yake da bakin da yazo yana kafurta mutane, irin yan Shi'a kenan. Wa huwa sayyidu sadat, har yana ganin wai shine shugaban jagoran jagorori, wa imamul a'imma, wai shine shugaban shugabanni. Inda man malai ce a wajen wa shi shugaban shugabanni ne na wa? Kaman yan Shi'a, ai kowane jiha da aka samu suna da jagoransu, suna da gwamnansu a kowane jiha. To shi gwamnan waye? A banda mu ba gwamnan mu ba ne. Yawa, gwamnan masu bakaken kaya kenan, amma mu ba gwamnan mu ba ne ba. Wannan kenan. Yace inda man yuridu an yanhada bil umma, a ce shi jagora ne akan wa'anda suke so al'umma ta farfado. Ƙarya ne wannan. Ba da zai mutum ya zo yana zagin sahabban Annabi ya ce wai shi musulmi ne, wai yana son musulunci. Ƙarya ne. Wa yu'idu laha majdaha, kuma yana buƙatan ya dawo da ɗaukakan musulunci din. Haula ila yu'tamanun ala dinillah, malai ce wayannan ba aminta da su a cikin addinin Allah. Wa yalhaquna bir rawafid, suna haɗuwa ne da rafida, yan Shi'a. Lanahum yudafi'una an hadha rafid, sun domin suna ba da kariya akan wayannan rafida yan Shi'a. Wa yudafi'una an hadha al-ilhad, suna ba da kariya akan kaucewa iyakan Allah. Wa yudafi'una an hadhihi zandaqa, suna ba da kariya akan zandakanci. Wa yudafi'una anil kutubi, suna ba da kariya wa littattafai. Hawat hazihi aljara'im, wacce take kewaye, take katange da mene, da laifuffuka irin wayannan. Wa yuwaluna, suna nuna soyayya wa masu gaba da Allah. Wa yu'aduna, suna nuna mene, wato ainihin gaba ga waɗanda suke Ahlus sunna ne, masu san Allah. Haula la yutamanuna ala dinillah, yace waɗannan ba a aminta da su a cikin addinin Allah. Wa la yuthiq bihim, kuma ba a amincewa a yadda da su. Wala qimata lahum, ba su da kima. Ina fata an gane, duk mutumin da bai ga kiman Allah ba, ba a ganin kimarsa. Duk mutumin da bai ga kiman sahabin Annabi ba, ba a ganin kimarsa. Duk mutumin da bai ga kiman sunnan Annabi ba, ba a ganin kimarsa. Wannan shine. Saboda haka yace wa tawa'if wa yajibu an yulhaqa bir rawafidi wa tawa'if ahli dalal. Dole ne wa'annan a hada su da rafida yan Shi'a da kuma tawagan jama'an kungiyan batattu. Wa yuharabuna ashaddal harb, a yaƙe su mafi girman yaƙi da karatu da ilimi. Ha'ula'i, malai yace khawana, wa'annan kha'inai ne, gashashuna, azzalumai ne, dayya'u abna al'umma, sun batar da 'ya'yan al'umman musulmi. Wa sahiquhum bitalbisi, suka halakar da su da cakuɗa musu abubuwa, wal hiyali, da dabaru, wal makri, da makirci. Saboda babu daga kafa. Duk mutumin da bai ga kiman Allah ba, bai ga kiman sabon Annabi ba, ba a ganin kimarsa. Ina fata an gane. Saboda mu in kana so mu ga darajar ka, kana so mu ga kimar ka, to mu ga mene? Kaga kiman sahabban Annabi, kaga kiman wato ainihin iyalan Annabi, to shine sai mu ga kiman ka. Allah ya sa mu dace. Malai ce haza dinullahi, wannan shine addinin Allah. Hazihi aqidatu ahli sunnati wal jamaa, wannan shine aqidan ahli sunna wal jamaa. Kaifa taquluna, ta yaya za ku zo kuna cewa nahnu min ahli sunnati wal jamaa, ku ce ku kuna cikin ahli sunna wal jamaa, wa antum fi wadin, wa hum fi wadin, alhalin aqidan ahli sunna da karantarwan ahli sunna yana gefe, kuma kuna gefe. Kullama na'ati fi wadin, duk lokacin da mu Ahlus sunna muka zo muna wani waje, najidukum ma'a ahlil bid'ah, sai mun same kuna tare da yan bid'a, kuna bakin din su. Duk mutumin da ana fara magana zai zo yana ganin laifin Ahlus sunna, to munafiki ne. Wannan shine.
Malai ce kullama naslaka shi'aban min shi'abi ahli sunna, duk lokacin da muka kama wani reshe ko wani tafarki na ahli sunna, najidukum fi shi'abil ukhra, sai mun same ku a wani reshe na daban. Tanafahun, kuna korewa, watan dafi watudafi'un, kuna tunkudewa, ala ahli bid'i, kuna ba da kariya wa yan bid'a, wa dalali, da bata, da masu bata. Wallahu wallahi, wato ainihin wada ulqaida wal manahij wa aqamu ad-dunya wa aqaduha himayatan li ahli al-bid'i. Yace wallahi ku yan ajiye ku ne domin ku ba da kariya wa ka'idodin biɗa, domin ku tafi akan manhajin biɗa, domin ku tsaya a nan duniyan, ku tsaya domin ka ba da kariya wa yan biɗa. Fa kaifa yakunu haula'i min ahli sunna? Ta yaya za a yi wa'annan mutanen su zama suna cikin ahli sunna? Yajibu an yalhaqu bi ahli dalali, dole ne a haɗa su da yan biɗa, ma'abuta bata, wa ahli biɗi, da kuma yan biɗa. Wa yalhaqu bir rawafidi, a haɗa su da yan biɗa, a haɗa su da yan shi'a. Wa haka da malam ya ce haka. Walau idda'u annahum diddar rafida, ko da sun yi iddayin su ba sa tare da yan shi'a zindiƙai ɗin, la nusaddiquhum, malam ya ce ba za mu gaskata su ba. La na'tamanu hum ala abna'ina, ba za mu amince da su akan 'ya'yanmu ba. Al'an aba'una fil madaris, ya ce al'ana 'ya'yanmu suna makaranta, suna cikin jami'at, fihim ahlul bida'i yurabbihim haula, yan biɗa suna rainan su, yurabbuna ala hadha al, suna wato ainihin tarbiyantar da su akan wannan barna, wala hadha dalal, akan wannan bata, wala hadha diya, akan wannan batanci wa sabon annabi, wala hadha libtiad, akan wannan nisanta zuwa ga sabon annabi, wa shurud, da kaucewa, bi shababil umma, ga wato ainihin matasan gobe na al'umma musulmi, an manhaj ahli sunnah wal jama'a, suna kautar da su akan manhajin ahli sunna wal jama'a. Wa yanqadu lahum shabab, kuma su matasan nan suna bin su, ma al'asab, tare da baƙin ciki. Wa yutuna thiqa, suna ba su cikakken siqa, al'amya, wacce take makauniya, li haula il gashashi, daga wayannan azzalimai ay mutala'ibina a bi uqulil shabab, wanda suke wasa da kwakwalan matasa. Shi yasa kwanakin baya da na yi magana akan, ana maganan wani malamin biɗa, wata jami'a tana hannunsa, da nake cewa ahlus sunna su kiyaye kansu da kai 'ya'yansu, sai wani wawa ya fito yana cewa wai wannan ai bai dace ba, saboda wannan makaranta ne kawai suka gina da sauransu. Kaji mahaukaci. Ita makaranta idan an gina ta, tana isar da sako ne na me aqidar da yake so ya yada. Makarantun gwamnati farfaganda ce, ana isar da ilimi, amma wata siyasa ce kuma ta isar da mene, da siyasar ƙasar. Yawa yasa da aka karanci mene, leadership na ƙasar, ka san menene abin da yake tafiya ciki. Saboda haka ba ka ba da ɗanka wa ɗan biɗa ka sa ya karantar da shi ko ka mika shi a hannunsa ko da wasa. Allah ya kyauta. Malai ce wani taqasa ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya rage kima wa ɗaya daga cikin sabon annabi, aw abghadahu, ko ya kyamace shi, bi hadasin, saboda wani abu, kana minhu, da ya faru a tsakaninsu, to wannan babu shakka za a kira shi da dan biɗa. Walau hasala walau thabata, ko da wannan abun ya tabbata, ko da ya faru, anna hadha sahabi waqa fi khata'in, wannan sahabin yayi kuskure, la tazkuruhu, ba ruwanka da ambaton kuskurensa, wala tanqusuhu wala tantaqisuhu, kuma kada ka rage masa kimarsa, bi hadha hadis, da wannan maganan. Bal qul hadha mujtahidun, kace wannan mai ƙoƙari ne, sai dai yayi kuskure. Da ka ce qul hadha mujtahidun, da ka ce wannan mai ƙoƙari ne, yayi iya bakin ƙoƙarin sa. Kuma manzo Allah ya ce mene? Wanda yayi ƙoƙari yana da lada biyu idan ya dace, wanda yayi ƙoƙari yayi kuskure yana da lada ɗaya, saboda ba kan son zuciya suka yi abin ba da dama. Hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa, wannan mazhabai ne na ahli sunna wal jamaa. Annahu ma hasala min khilafin bayna as-sahaba, abin da ya faru na saɓani tsakanin sahabbai, fa hum mujtahiduna, kowa yayi ƙoƙarin sa abin da zai iya ne. Wa kasirun mimma nusiba ilaihim kadhbun, bai da cewa ma duk abin da da yawa ake jinginawa zuwa gare su karerayi ne. Kasirun mimma nusiba ilaihim hurrifa wa guyyira, da yawa daga cikin abin da ake jinginawa gare su an juya abin, an canja shi, an sake shi, wa budila, an canja shi, wazida, an yi ƙari akan wani abu, wa naqasa, an rage wani abu, kama kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, kamar yadda ya fada. Saboda kan kace da ka ɗauki duk abin da ka ji ana faɗa a tarihi, to naka bata, zaka zagi sabin da bai cancanta a zage shi ba, zaka ba da gaskiya ma wanda bai cancanta ka bashi wannan tsagwaran gaskiyan ba. To me kamata? Ka kame bakinka, ka ce ha, ka ce dukkaninsu wannan yayi ijtihadi ne, wannan shi ma yayi ijtihadin sa gwargwadon sa ne. Sai ka musu addu'a, Allah madaukakin sarki Ya yafe musu gaba ɗaya. Mu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama mu yi riko da imanin mu, shikenan ka huta. Amma shiga rigiman sahabbai ba naka ba ne. Muawiya ba sa shiri da wane, ba ruwanka. Kuma waye ce ba sa shiri? Waye faɗa? An samu saɓani ne a tsakaninsu. Shine wa ma sabata anhum min al-khata'i, duk abin da ya tabbata a gare su na kuskure, fa huwa ka qitratin fil bahri, wannan kaman dugo ne a cikin teku na aikin alkhairin su. Kaman ka je teku ne ka ebo kofi ɗaya na sharri, ruwan tekun gaba ɗaya alheri ne. To wane irin jayi wani alherin? To sai ka faɗa alherin ka ba sharrin. Yani lamma yukhti'u khati'atan, lokacin da suka yi kuskure, to ka sani wa hasanatan min hasanati, suna da alkhaironin da ya danna wancan kuskuren. Wato ainihin tamratan yunfiquha afdalu min jabal Uhud. Idan da sahabi zai ɗauki wato ainihin dabino guda ɗaya ya ba da kyautanta, to tafi girman Udu wajen lada in shi ya bayar. Kai kuma ladan kawai dabinon za a baka, kaga kai da shi ba ɗaya ba ne. Tunfiqu anta misla jabal Uhud min adh-dhahab, yafi misalin dutsen Udu na zinare da aka bayar. Wa huwa yabzulu muddan min ash-sha'ir, shi idan ya ba da mudi ɗaya na sha'ir ko na shinkafa, aw nisfa muddin, ko ya ba da rabin mudu, ya'ti inda Allah min hazal muddi afdalu min jabalin Uhud, zai zo da shi ne misalin sai ya bi girman dutsen Uhud na zinari. Wa min jibalid dunya kulluha, da kuma duk girman duwatsun duniya. Barakallahu fik, Allah ya saka ma da alkhairi. Law jama'ata jibalan min hadhihi nafaqat, da zaka hada dukkanin duwar watsu wajen ciyarwa akan wannan, mata ko misal muddu, wato ainihin ahadi min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka samu lada misalin sahabin annabi ba. Saboda haka ya'ani yajibu an nahtarimahum. Me ake gaya mana shine dole ne mu girmama sahabban annabi, dole mu ga darajar Usman, dole mu ga darajar Aliyu, dole mu ga darajar Umar, dole mu ga darajar Muawiya, dole mu san darajar Hafsa, dole mu san darajar wa Nana Aisha. Duk wanda ya zage su kuma zindiki ne, arni ne, la'ananne ne, tsinanne ne. Wannan shine, duk wanda ya zage su tsinanne ne. Wannan shine, kaji kenan. Saboda haka malam ya ce wa an na'rifa manzilatahum inda Allah, musan matsayin su a wajen Allah, li'anna lahum manzila inda Allah, saboda suna da matsayi a wajen Allah. Yaj'alu mudda ahadihim aw nasifahu mimma yunfiqu kibar tabi'in. Mudun ɗayan su idan ya mene, in ya ciyar, to daidai yake da mene, da kai ka ciyar da misalin dutsen Udu. Kaifa bika anta, daidai yake ba da tabi'i wanda manzo Allah ya masa addu'a, shi ma bai kai su daraja ba, balantana kai. Yani haula alladhina yat'anuna fi ashabi rasulillah, wanda suke zagin sahabban annabi, ma azzamuhum, ba su girmama wato ainihin sahabban annabi ba, babu shakka sun samu matsala. Wa ma arafu manzilatan, ba su san matsayin su ba, bal istahanu biha, sun yi wasa, sun yi watsi da matsayin su. Alladhina yudafi'una an hadhihi al-asnaf, wanda suke kore wayannan sinfi, wa yatawallawnahum ma arafu qadrahum, suna kuma kore soyayyar su saboda ba san matsayin su ba. Sana kadan shi bai san matsayin sahabin annabi ba. Wala arafu manzilatan, ba su san matsayin su a wajen Allah ba. Wa illa kaifa yatawallawna haula alladhina yasubbuna ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Illa in baka ba, dan me yasa za su ɗauki ragaman zagin sabon annabi kuma suna nuna soyayya ma wanda yake zagin sabon annabi? Kuma ta tare da haka tunashirul kutub wa tutba, ana watsa littattafai, ana buga su, allati tasubbu ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da ake suke zagin sabon annabi alaihi salatu wassalam, wa yurawwiju laha wa yudafi'u anha wa yuqal, ana yada farfaganda, ana ba su kariya, kuma ana cewa, kuma a koma gefe yana cewa nahnu min ahli sunnati wal jama'a. Ƙarya ne, su ba ahli sunna ba ne. La wallahi, la wallahi, la wallahi, ya ce wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya zagi sabin annabi ba cikin ahli sunna. Duk wanda ya ga laifin Muawiya ya zage shi baya cikin ahli sunna. Inna ahli sunna bura'a'u min hadhihi al-asnaf. Ahli sunna ba sa tare da wayannan sinfin. Ina fata an gane. Saboda haka ahli sunna su ba sa yin irin wannan abu. Ahli sunna duk sahabin annabi sahabi ne a wajensu. Allah ya samu dace. Tafsirun nifaq,
Bayani da fassara
akan mene? Akan munafurci. Malai ya ce, kale ya ce, wan nifaqu, shi munafunci, huwal kufru, shine kafirci. Ai an yakfura billahi, shine mutun ya kafirce wa Allah, wa ya'budu ghayruhu, ya bauta ma wani Allah, wa yuzhiru islam, amma kuma sai ya bayyana musulunci fil alaniya, a fili. Wannan shine munafurci. Mislul munafiqina alladhina kadu ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Misalin munafikan da suke lokacin annabi.
Munafikan da suke lokacin mene? Suke zamanin annabi. Asharh shine malai ce wan nifaqu, shi munafurci, huwal kufru, shine kafirci. Ai ay yakfura billahi, mutun ya kafirce wa Allah, wa ya abudu ghayrahu, ya bauta wa Allah.
Annifaqu huwa an yuzhira al-islam, shine mutun ya bayyana musulunci, wa yubtinul kufr, ya ɓoye kafirci. An abada ghayrullahi aw abadahu, shin ya bauta wa Allah wa wani Allah ne ko kuma ya bauta wa Allah ne kansa? Idan ya zama ya bauta ma wani Allah, ya zama munafikin, ya zama kafiri gangariya. Idan ya bauta ma Allah ya ɓoye munafurci, ya zama mene? Munafiki a cikin musulunci. Kar ya kunu zindiƙan, malai ya ce yana iya zama zindiki, la ya abudullah, baya bautan Allah, wala ya abudu ghayrahu, baya bautan wani Allah. Misal shiyu'i, kamar mai aqidan shiyu'iyya, duk lokacin da wani abu ya faru da sunan musulunci suke shiga, amma ba musulmai ba ne ba, yan orientalist da sauransu, masu aqidan interfaith, yan interfaith, yan interfaith da sauransu, munafukai a cikin musulunci. Yuzhirul islam, mutun ya bayyana musulunci, wa yubtinul kufr, ya ɓoye kafirci. Walau lam ya'bud ghayra Allah, ko da bai bauta ma wani Allah ba, huwa munafiqun, shi munafiki ne. Aw abada ghayra Allah, ko ya bauta ma wani Allah, fa huwa munafiqun, dan ma munafiki ne shi. So saboda haka akwai munafunci ta kafirci, akwai munafunci wanda ba ta cire mutum a musulunci. Ita ce na mene? Iza hadasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana, wa iza khasama fajara. Wayannan alamun munafurci ne da ba sa cire mutum a musulunci, amma munafurci ne. In mutum ya magana ya ƙarya, an ba shi amana ya ci, in yayi alƙawari ya saba, an gane? An yi alƙawari da shi ya saba, an yi husuma da shi sai ya fajirci. Duka wannan alamar munafurci ne. Wancan kuma munafunci ne ta kafirci. Malai ce kasiru minan nas, da yawa daga cikin mutane, ya kulu, suna cewa ana min ahli sunnati wal jama'a. Zaka ji mutum yana cewa shi yana cikin ahli sunna wal jama'a, wa huwa mubtadi'un, alalin dan bid'a ne shi. Yantawi alal bid'a, yana karkata zuwa ga bid'a, wa yatazaharu, kuma sannan yana bayyana ta, wa yaqulu, ya ce ana min ahli sunna, sai ya buya bayanta yana cewa shi yana cikin ahli sunna. Haza minan nifaqi, malam ya ce wannan yana cikin munafurci. Haula'i yatawallawna ahlul bid'i, wayannan suna nuna soyayya wa 'yan bid'a, suna bakin din 'yan bid'a, sun yi maja da 'yan bid'a. In ɗan bid'a ya mutu za su je su riɓi-riɓi wajensa, sun je masa ta'aziyya. To wannan masu sunnan ƙarya ne, masu sunnan ƙarya ne. Saboda me? A ina suke haɗuwa? Shabakar da take haɗa su shabaka ce ta neman kuɗi, ba dan addini ba ne, ba dan Allah ba ne, kan kuɗi ne. Ah, to ai gashi nan da aka fasa musu taya, ba a nuno Ali Baba ka gama lafiya a Kano ya kai kaso wa Ƙadiriya, kuɗin da muke magana akan cewa ana karɓa ya hana su faɗan gaskiya, ya kai kaso wa Ƙadiriya, ya kai kaso wa Tijjaniya, ya kai kaso wa ƙungiya masu sunnan ƙarya. Kaso ne gashi nan an kakkasa ma kowa. To wannan kason da kaga Ali Baba a gama lafiya ya raba a lokacin mene? A lokacin Gandujiya. To ita ce kason da ake magana akan cewa da dama takan jawo ba su addini saboda Allah, sun koma 'yan addinin ƙarya. Ita ce kuma kwaram ɗin da muke magana ana yi ɗin, ita ce kuma baran da muke magana ana yi a gidan gwamnati ɗin, ita ce maganan da muke akan cewa wannan abin shi yake hana malaman, yake toshe su, aka saye su, suka zamo azzaluman malamai, suka zamo malaman da ba sa iya faɗan gaskiya, suka koma suka sai da al'ummansu. Ana kisan al'umma amma ko a jikinsu, ana zubar da jinin al'umma amma bakinsu na shiru saboda sun riga sun karɓa. Shine magana da muke faɗa, ba na abu ba. Allah ya sawake. Saboda haka to duk wani munafikin malami da an fara magana aka taba yan bid'a, sai ya dawo yana magana cewa wannan babu usulubin da'awa, taratsi ne, ai ana musu nasiha ne domin su bar bid'an su dawo sunna. To waye ce maka ba sa ji? Wallahi tala baka kai su ji ba, ka je ka tambaye su ka ji. Ai zafin yayi yawa. Eh, zafin yayi yawa, amma kuma na rantse da Allah kusan babu rana da ba dan samu wani ya kira ni ya mun godiya akan cewa malam alhamdulillah wallahi da ni ma kaza ne na bari ba. Tsanani a ce maka kwana biyu da dai wannan wa'azin da kake kallo da kake ce ba sa saurara din, wai ga ba sa saurara? Kai baka kai su saurara ba, ka kai su saurara ba. Shine saboda haka a koma a karantar da mutane musulunci, a daina munafurci. Mu ba za mu iya addinin munafurci ba, mu ba za mu iya sunnan munafurci ba. Yawa, dole ka san mu, ka san inda muke. Yawa, mu Ahlus sunna ne, mu ba ƴan ƙungiya ba ne. Yawa, mu Ahlus sunna ne, mu ba ma kira zuwa ga dariƙa.
Mu ahlus sunna ne wanda ba ma kira zuwa ga Kadiriyya. Mu ahlus sunna ne da mun yi hannun riga da Shi'a. Mu ahlus sunna ne waɗanda muke kira zuwa ga Qur'ani da hadisi, wanda muka barranta da 'yan da'awan Qur'ani zalla, 'yan ƙalaƙato, 'yan mai tatsi ne, 'yan da'awan Qur'ani ƙarya, maƙaryata wanda ba san Qur'ani ba. Mu fa ahlus sunna ne wanda Qur'ani da hadisi yake iya karkata mu akan komi. Yawa, ba wani malami da muke iya ragar masa idan ya saba wa sunna, kuma ba wani malami da zamu bi shi saboda mene? Saboda ya saba wa sunna. Ba wani malami, babu shi, sawa'un na rayu ko ya mutu. Yawa, ka sama wa kanka sauƙi. In baka samu ba za ka wahala, amma in ka samu za ka samu wa kanka sauƙi. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Wa yaquluna, sai ka ji su ƴan wa'annan ƴan mene, ƴan da'awa, ƴan sunna ƙarya, ƴan masu ƙaryan sunna, masu ƙaryan sunna, wa'anda neman kuɗi na haɗa su da ƴan bid'a, a haɗa su a falo guda, su ci taliya guda, su ci mene, kaza guda, su sha fanta iri ɗaya, a raba musu 200,000, miliyan 1, miliyan 5 5. Ya ga suna cewa ai ba usulubi, ai abin da ma ya kamata ka yi da'awa ne ka shigar da wani cikin addinin, ka shigar da wani cikin sunna. A'a, saboda ka sha kuɗi ko yanzu ka sha kuɗi, yanzu kuɗi ya ratsa ka. Allah ya sawake. Yace na hanu min ahli sunna, da kaji sun zo suna ƙarya, suna cewa su ahli sunna ne. Wal alamat annakum yatawallawna ahlul bid'i. Abin da yake na gaskiya shine mene? Suna nuna soyayya, suna karkata zuwa gaba, zuwa ga yan bid'a. Wa yad'una al manahij li himayatihim, suna ajiye wasu ka'idodi domin ba da kariya wa yan bid'a, ba da kariya wa yan bid'a. Su fito su ce baka da usulubi, su fito kace suna su ce maka kana taratsi, su ce wa'azinka yana zafi, su ce kaza kaza, duka dai gashi nan. Dan mene? Dan su ba da kariya wa yan bid'a, dan a samu sassauci wa yan bid'a, saboda suna haɗuwa wajen neman kuɗi, gidan gwamnati tana hada su, yawa, kwaram na hada su, maula na hada su, bara na hada su a waje guda. Gaji kenan. Malai ce nahnu nuridu shababan azkiya. Malai ce mu fa muna buƙatan matasa ne masu kwanya, masu tunani, wanda za su kai addini da sunna gaba. Ba muna buƙatan kwaɗayayyu ba ne, ba muna buƙatan mabarata ba ne, ba muna buƙatan gaddawa ba ne wanda ba su san addini ba, ba muna buƙatan mabarata ba wanda suka mai da sunna bara. Ba su muke buƙata ba cikin sunna. Muna buƙatan masu karanta da sunna tsakani da Allah ne, irin waɗanda muke kyautata musu zato, masu da'awa irin na Albani, masu da'awa irin na Sheikh Jafar, masu da'awa irin na Dr. Idris, masu da'awa irin na wani, irin na Sheikh Mahmud Gumi, masu da'awa irin na Sheikh Sama'ila Idris, masu da'awa irin na su Sheikh Abdurrazzaq yayi fa, irin su muke buƙata. Damuwar su sunna, damuwar su karantarwa, damuwar su ayi gaskiya, damuwar su a daina zalunci, damuwar su a tsaida adalci. Su muke buƙata. Ba muna bukatan tarkace ba waɗanda damuwar su babban riga, damuwar su hula mai sheki, damuwar su shiga mota, damuwar su su je kwaram, damuwar su su ci, damuwar su gaddawa ne, sun saba da gaya, mabarata ne, yan ci da addini. Ba su muke buƙata ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Malam ya ce azkiya futana, fadakaku, indahum wala, wanda za su samu soyayyan su wa Allah suke yi da sunna. Kullul wala'i lillah, dukkanin soyayyan wa Allah suke mika wa rasuli da wali rasuli da manzansa, walil mu'minina da kuma mu'minai bayan Allah na ƙwarai. Wa ala rasim ashabu Muhammad, shugabannin da suke fara gwada musu soyayya bayan Annabi Muhammad sai sabon Annabi. Fa iza ra'ayna khalalan fi hadha alwala, malai ce idan muka ga baraka akan wannan soyayya, fa hunaka khalalun fil aqida, to akwai baraka akan aqida kenan. Duk wanda bai ji yana son sahabban Annabi fiye da shehunansa ba, bai ji yana son sahabban Annabi fiye da malaminsa ba, bai ji yana son sahabban Annabi fiye da iyayensa ba, to ya samu matsala. Bayan Annabi Muhammad, bayan Allah wa ake so? Sai manzon Allah. Bayan manzon Allah wa aka fi so? Sai sahabban Annabi. Bayan sahabban Annabi ne tukunna sai tabi'ai, tukunna sai ka biyo shehunka, har ka zo kan wane? Sauran malamai. Duk malamin da ya saba wa maganar sahabi ɗaya, watsar da maganarsa ake yi. Matukar sahabin na da hujja da abin da ya kafu da akai, kuma bai saba wa mene ba, wa maganar Annabi ba. So saboda haka su kansu ahlus sunna suna buƙata karanta da su sunna da manhajin sunnan su sani tukunna. Allah ya sa mu gane. Khalalul khatir, malam ya ce wannan fa baraka ne mai hadarin gaske. Kaga mutum wai yana cewa shi ahlus sunna ne, amma yana raban dan bid'a.
Wai shi Ahlus sunna ne ribi-ribi a gidan gwamnati tare da wani malamin biɗa, kuɗi tana haɗa su, amma dan munafurci in an zo maganar addini kuma mene, sai ya ware a baya, amma duniya ya yadda ta haɗa su. Masu addinin ƙarya, in za ku tsaya ku yi addini da gaskiya, ku tsaya ku yi addini da gaskiya kawai. Fa hadha almunafiq, malai ce wannan munafikin, almunafiqu huwa alladhi yubtinu al-kufr, shine wanda yake ɓoye wato ainihin mene, kafirci, wa yuzhiru al-islam, ya bayyana musulunci, fil alaniya, a fili, mislul munafiqin alladhina kanu ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, irin munafikan da suke zamanin annabi. Yaqulu shaykhul islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, shaykhul islam yana fada ya ce ba'dun nas, wasu daga cikin mutane, yazunnu anna nifaqa, suna tsammani akan cewa lalle munafurci kana fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi kawai ake samu, wantaha, shikenan. Yace ina galatun, ya ce wannan barna ne, wannan cushe ne cikin addini. Huzaifa radiyallahu anhu yaqul, Huzaifa yana cewa ya ce annifaqul yau, ya ce munafurci a yau, ashaddu minhu fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yafi tsanani akan munafurcin zamanin annabi. Wallahi kuma haka ne, munafukan yau, munafukan malaman yau, wallahi sun fi munafukan zamanin annabi munafurci. Barkaji, munafukai masu zagon ƙasa wa addini sun fi munafukan zamanin annabi munafurci a yau. Kaji kenan. Kalu ya ce kaifa, ta yaya? Yace ƙwarai. Kale ya ce kanal munafiquna fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce munafukai a zamanin annabi sun kasance yakhfuna nifaqahum, yakhfuna nifaqahum, suna ɓoye munafurcin su, suna buya. Amma al-yawm, ya ace amma munafukan yau, fa innahum qad azharu nifaqahum, suna bayyana munafurcin su ne a fili ta hanyar bayyana ne musulunci, sai su buya bayansa. Su ne malaman addini, ai su suke karantar da addini, ai su ne suke ba da kariya wa addinin, ai me suka yi wa addinin? Alalin ƙarya ne, addinin ne suke musu wani abu, ƙarya ce. In ka gansu da babban riga, addini ne musu, sunna ne musu. In ka gansu da moto, munafurci suka je suka yi suka karbo da dama. In ka gansu da mene, haɗa waje ne da munafurci. Yawa, an mene, an take kan al'umma ne aka ba su, kuma bakin su ba zai magana ba. Ka gansu da babban gida suna gasa da 'yan siyasa, menene? To irin wancan munafurcin ne ta ita suka samu. Sai ya zo baya kuma ana magana kan cewa su ne ginshikin al'umma, kar ku bari a raina muku malamanku. Kar malaman dai su daina wulaƙanta kansu, su daina bara, su daina bara, su daina kwaram. Yawa, ba wanda ya walakanta malamai, malamai su suka walakanta kansu. Yawa, su suka zamto mabarata. Yawa, su suka zamo ba sa yadda da kaddara, ba su yadda Allah na azurtawa ba, suna tsoron talauci, shi yasa suke nan a wulakanci. Kaga su suka sai wulakanci wa kansu. Allah ya sauke. Malai ce wal ana mawjudun bi kasratin khassa. Malai ya ce a wannan lokacin lallai suna nan da yawa fil harakati siyasiyya, a cikin mene, motsi na siyasa. Idan aka tashi campaign, to a nan kake gane malami ina ya dosa. Yawa, Allah kar ka jarabce mu da 'yan siyasa. Yawa, Allah ka samu iya nada talaucin mu, mu yadda da Allah ne mai azurtawa. Kama shahida bihi ba'dhum, kamar yadda zaka gani a wajen wasunsu. Wa qala ba'dhum, suka ce ma araftu siyasiyan la yakdhib. Wani yana cewa wallahi ni ban taba ganin dan siyasan da baya ƙarya ba. To amma zaka ga wani ya zo yana bashi mene, yana bashi kariya. Barna ce fa ga ta yana kallanta, jinin mu ne ake matsewa. Lita ɗaya 1400 muke saya, 1400 malam, lita ɗaya na mai. Amma ya zo ya tsaya ba kunya ba tsoron Allah, ya ce maka Muslim, Muslim, Muslim. Eh, Muslim ɗin me? Annabi ya ce musulmi ya karɓi mulki ya zama azalimi? A ina? Wai a ina? To ku gyara zama. Ba fa zai yiwu mu ci gaba da sayan lita 1400 kuma ka ce wai kana bukatan wai mene? Wai za ka dawo, ka dawo ina? Kuma muna sayan lita 1400 ka ce wai za ka zarce, ka zarcewa, ka zarcewa. Ba zai fa yiwu muna sayan lita 1400 ka ce za ka koma ba, ka koma ina? Garinku? Amma dai ba bila ba. Yawa, Ba fa zai yiwu muna sayan lita 1,400, ana tsotsan jinin jikinmu, ana matse mu, kuma kuna jiran shekara ya kare. Yanzu kaga duk maganar tax nan da aka yi ta akan an saka, kaga yanzu talakawa Najeriya sun manta. Kasan yanzu bari shekaran ta kare tukuna, yanzu sai maganar tax din ya dawo, ya dawo akan za a cire tukuna, zaka ji hayya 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 an kama. Ba zai yiwu kana jiran shekara ya kare ka tatsi jikinmu da tax, ba wutar lantarki, ba magunguna a asibiti, ba tsaro, ba tsaro, garuruwa ana tashin su, muna sayan litan mai 1,400, kuma ka ce wai zaka koma. Ba ka koma ina? Kuma ka ce zaka zarce, ka zarcewa? Kuma ka ce a zaɓe ka, a zaɓe ka a me? A matsayin me? Da a ce da kunya da tsoron Allah, da kanka ya kamata ka ajiye ka ce ku nemi wani, dan baka kama hanyar zarcewa ba. Duk masu goya maka baya ba su kama hanyar da ya kamata a ce zaka zarce ba, baka kuma kama hanyar komawa ba, baka kama hanyar komawa ba, baka kama hanyar komawa ba. Saboda haka duk wani dan siyasan da ke bukatan kujeransa ya komo mu zauna a teburi, talakawa a musu abin da ya kamata. Mu ba ce ka ebo kuɗi ka zo ka ba mu ba, inganta rayuwarmu, tsaronmu ya samu da ikon Allah. Ku daina sai da rayukan al'umma a banza, ku daina mai da jinin al'umma ya koma ƙarƙashin siyasa, hanyar cimma manufofi ne irin naku. A daina kashe sojojinmu a banza, suna da iyalai. A daina zubar mana da polisawanmu a iska, ana tura su ana kashe su a banza bisa ƙarƙashin wata siyasa ta banza. Yawa, suna da iyalai, kuma ƴan uwanmu ne, kuma muna son su. Yawa, wannan shine a gyara wannan in kana buƙatar zarcewa. In ba haka ba, kafin 9 ka sha ƙasa insha Allahu. Kafin 9 mun narka ka da ƙasa in Allah ya yarda. Yawa, kuma masu yaudaranka da Muslim, Muslim, Muslim din da aka gani, ko yanzu yaudaran zai yiwu insha Allahu. Matukar ba za ku gyara ba da ɗan sauran abin da ya rage muku, na rantse da Allah, da ikon Allah, sai ka riga tara faɗuwa in Allah ya yarda. Yawa, saboda haka a koma a yi zama, a gyara zama, a koma a gyara zama. A ku je ku yi ta turo farfaganda, mawaka, matsiyatan mawaka suna zuwa suna jefa farfaganda a cikin zukatan mutane ba. Yawa, mu yanzu matsalar mu ba waƙa ba ne, matsalar mu yunwan jama'a ne, matsalar matasan mu ne ba su da abin yi, matsalar mu muna sayan lita mai ne naira 1,400, shine magana. Yawa, so wannan muke bukatan a gyara, buƙata muke yi na a gyara. A ƙaramin lissafi shine, ko ba za ku sauke ba, ina laifin a ce litan mai ya koma naira 500? Eh, mun ji mai din yayi tsada a duniya, ya koma 500, litan mai ya koma 500 in kana bukatan kujeranka. Taliya ya dawo 150, manja ya sauka, man gyada ya sauka, wutan lantarki ya samu. Ka gani, su 'yan Najeriya ba ruwansu da mulkin da zaka je kai ci gaba da yi. Siminti ya sauka, yanzu siminti buhu ɗaya 12,000 fa, 12,000, 12,500 buhu ɗaya. Kai yanzu talaka kafin ya gina ɗakin da zai shiga ma malam, to da wani dai zaka je? Block dai da ka sani, block inci 6 fa naira 400 ne. Block inci 6 guda ɗaya 400. Kuma mu muke yi, a nan ake yi, a nan ake nika dutsen, a nan ake samar da simintin, a nan ake komi. To duk fitinan tana ƙarƙashin menene? Ai man fetur ɗin da gas tashin su suna ƙara abubuwa da tsagwaran tax da ake narkawa mene wa kamfanonin, tsagwaran tax. Yau ka duba kaga kiran waya, MTN, Airtel, Glo, yau in ka saka 1,000, yanda ka san ka saka mene, ka saka naira 100 na da, shar ya tafi. Data, ka dubi data yadda yake ake saya. Haka ake so mu ci gaba da rayuwa? Kuma da wannan kake so ka zarce? Ka zarcewa? Za ka zarce a ɗakin matanka, za ka zarce a Lagos in baka yi hattara ba sosai, za ka wuce Lagos can, a can za ka zarce, za ka koma Lagos. Yawa, za ka koma. Saboda haka yi gyara. In an yi gyara, falillahi alhamdu. In ba a yi gyara ba kuwa, to za a gaba daidai ba. Yawa, dan da ikon Allah Da irin wannan rayuwan da a wannan gwamnatin, dole mu yake ta, dole ta ji adawa, ta gyara kawai. In ta gyara, fa lillahi alhamdu, shikenan. Dan dukkanin su ba wani nagari da zaka gwada ka ce wai gashi nan wai za a samu sassauci a wajensa. A'a, sai dai kai magana dan dama dama, dan dama dama. Amma duk wanda ka koma, shegiyar ne dai ta raine shi. Yawa, abinda wannan din yake yi, shi ma akan ta ya rayu shekaru 10 baya. Kawai mantuwa ne mutane suke da shi. Duk rashin imanin da wannan yake maka, shi ma wancan da yake wancan jam'iyyan shekaru 10 ya taɓa yi a wata jam'iyya, yanzu kun manta ne. Shi yasa wannan tsalle-tsallen da suke yi, wannan ya koma wancan jam'iyyan, wancan ya koma wancan jam'iyyan, duk su rikita kwakwalan wa talakawa, har a zo ana ganin cewa a'a, ai wane shi ya fi cancanta, alhalin bai cancantan ba. Kun manta. Yawa, a cire subsidy a wancan gwamnatin, shi ma an yi da shi. Yanzu ya dawo yana neman gwamna, ko ya dawo yana neman shugaban kasa, ko ya dawo yana neman mene, yana neman sanata, ko yana neman reps. Kamata yi ku ka da shi wancan bakar gwamnatin da aka yi har da shi a ciki lokacin da aka nika ku. To talakawan Najeriya har yanzu ba su gane wannan ba. Amma sai mutum ya canja riga, sai canja jam'iyya, daga lema ya koma kaza, daga kaza ya koma rogo, daga rogo ya koma alade, daga alade ya dawo abin nan, ya dawo masara, daga masara ya koma kaza. Haka ne suke ta yi, suna ta rikita kwakwalen jama'a. Sai sun gama waina kwakwalwanku, kun manta da zaluncin da suka yi na shekara 10. Shi wanda kake so din, shekara 10 ka tuna me yi mana? An samu sassauci da lokacinsa? Me ya kawo constituency sa? Idan sanata ne ko reps ne, me ya kawo? Me yayi? To amma yanzu ya fito takarar gwamna, ka zo kana ta wani kare shi. Ya fito takarar shugaban kasa, ka zo kana ta kare shi saboda baka da ƙwaƙwalwa. Shekara 10 da ya gabata ka manta. Haka ne suke, malam. Amma suna amfani da mene? Da bakar talaucin da aka kunna wa 'yan Najeriya. Da wannan suke amfani. Shine Allah ya sawake. Sadaka matasan Najeriya, al'umman Najeriya, ku zamo a waye kuke. Kowa ya zama kuna kallonsa da fitilunku mai kyau. Yawa, sai ka gwada me kai wa al'ummanka tukunna. Ya kamata ne idan da so shine samu, daga sama har ƙasa, in ba su canja ba, duk wanda ya taba takara a wata gwamnati, ya taba riƙe wata gwamnati da aka nika mu akan subsidy, to bai kamata ya sake dawowa ma wannan gwamnatin ba. Bai kamata ma a sake zaɓen sa 2027 ba. Mu musu revolution daga sama har ƙasa duka. Duk wani munafiki ya taba sanata, ya taba reps, ya taba kaza, ya taba kaza a wata gwamnati, an nika mu a lokacin, to bai kamata ya sake dawo wata gwamnati ba. Duk sai mun sauke su gaba ɗaya, to za su yi hankali. Yawa, duk sabbi su zo, wanda bai taɓa riƙewa bai zo. To idan ba wai haka aka yi ba, kuma kiran da ya kamata shine tsalle akan wancan jam'iyyar zuwa wancan jam'iyyar a dawo, wannan fa ba shi ba ne ba. Da kamata yi ai creating din wata jam'iyya ta daban wacce za ta yi yaki da zalunci, wanda ba tsofin 'yan siyasan ba ne, a'a, a sami sabbin ido masu kishin ƙasa. Ai akwai su wanda ba su taɓa riƙe madafin iko ba, suna nan, kuma an jarraba su a wata gwamnatin, sun gani, an ga suna iya bakin ƙoƙarinsu, suna kare muradai na mene, na talakawa. Ba a rasa ɗaiɗaikunsu ko da suna da kurakurai. Akwai wasu nagartattun mutane waɗanda muke kyautata musu zato idan ba sun lalace ba, wanda inda Allah zai ba su dama za a iya samun mene, za a iya samun sauyi. Ba su taɓa riƙe ƙasan ba, su ya kamata a ɗauko su a jarraba su, a ɗauko su a jarraba su. Amma duk wanda ya taɓa riƙewa a wata gwamnati, ya yi senate, ya yi senator, ya yi reps, ya yi wane ne, to kamata ya aje shi. Yanzu da a ce 'yan Najeriya da su haɗu su jarraba wani, su jarraba wani wanda ya san ƙasan, wanda ya san ƙasan, wanda ana kyautata zaton zai iya yin wani abin da ya kamata, ko zai iya kawo ya yi tackling ɗin matsalan tsaro, wanda sun san ƙasan ciki da waje, irin su Hamza Al-Mustapha, irin su Professor Usman wanda ya riƙe NHI, wa'anda akwai ƙasar a cikin ransu da ire-irensu, irin su wannan mutumin, abin da mutumin Maiduguri nan, Ndume ɗin nan, mai ƙoƙari wajen kare hakkin talakawan nan, Ndume, ire-irensu waɗanda suna da kishin al'umman a cikin ransu, wanda in an taɓa al'umman, in kaga suna magana, a idanunsu da ka ji cewa lalle suna jin an taɓa al'ummansu ne, ba kawai neman kuɗi ba ne a gabansu. To ire-iren waɗannan da za a ɗauko su a gwada su, waɗannan duk daga sama har ƙasa duk ku tura su kwandon shara. Wanda ba su taɓa riƙewa ba su zo su riƙe a gari.
To da su shafa wa kansu ruwan sanyi. To amma ƙasar sai a hankali. Suwa za su yi haka? Sai lokacin da talakawa suka ji cewa lallai su fa su ne wa'annan mutanen. Ba sai lokacin da talakawa suka koma suna ganin wa'annan mutanen su ne su ba. Wallahi mu ne gatansu. Duk ƙaryan da suke da iya shegen da suke akan cewa suna da kuɗi, wallahi mu ne gatansu. Dan sai mun fito mun ba da ƙuri'an tukunna kafin ka je ai. Ko ba haka ba? Ba sai mun ba da ƙuri'an ba kafin ka je? To idan muka haɗu muka rantse da Allah sai mun kada kai. Ai an yi ta lokacin Buhari. Hawan Buhari na farko, ai mene, ai talakawa suka kawo shi. Ya zo ya felin ɗin mutane. Shine. To kenan talakawa za su sake iya canji gaba ɗaya. Duk wani bara gurbi ya ajiye shi. A yi revolution kawai. Revolution ɗin kuma da mene? Da ƙuri'a. Duk a sauke su daga sama har ƙasa, duk su tafi kwandon shara. A kawo wasu masu kishin ƙasa waɗanda damuwarsu ƙasan ne a zuciyarsu. Amma ka taɓa sanata a wata gwamnati, kana gani ana tatsan jinin jikinmu da subsidy, magana ma fi ƙarfinka, kuma yanzu ka zo ka ce kana neman takarar gwamna, kuma mai yadda da kai? A'a, a kawo wanda bai taɓa yi ba. Allah ya samu dace. Shine malam yake faɗa nan wajen, yake cewa a kasirun mina siyasiyin, da yawa daga cikin 'yan siyasa, indahum nifaq, suna da munafurci amaliyun na aikin su, fil ahzabi siyasiyya, dangane da tawagar su ta mene, ta siyasa. Wa min alamati hazan nifaq, yana daga cikin alaman wannan munafurcin, tawalli ahlul bid'i, jibantan ma'abuta bid'a, wa wada il manahij al khatira, da sanya wani tsari mai hatsari, li muqawamati manahij ahli sunnati wa hadamiha, wanda za ta kalubalanci manhajin ahli sunna da rusata. Mislu manhajil muwazanat, ai a sanya daidaito, ai ku masu ƙoƙarin shiryarwa ne, saboda haka su ma bai kamata a dinga kore su ba, a dinga kaza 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 ba. A'a, wal manhajul wasi, da kuma manhaji wanda yake mai faɗi, al'afiya, sai a ce a kawo su wanda daidai ta tsakaninku da yan bid'a, alladhi yasa al'umma kulluha, wanda dai dace da dukkanin al'umma gaba ɗaya. Wa gairi zalika, da makamantansu, min al-usul allati wada'at li muharabati ahlus sunna, daga cikin irin ka'idodi da aka ajiye wanda yake yakan ahlus sunna da aqidar su, walidhabbi an ahli al-bida'i wad dalal, da kuma ba da kariya wa yan bid'a da wanda suke batattu. To wayannan abubuwan dukkanin suna cikin abubuwan da ya kamata a gyara su, sannan kuma wato ainihin a tsaya akan su tsayuwar daka. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya kawo mana sauyi na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah madaukakin sarki ya sa kuma mu dace, Allah madaukakin sarki ya kawo mana shugabanni na ƙwarai, Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da ke musu amfani. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Mun gama da wannan tafsirin nifaq, muka zo sati na gaba za mu tashi taslimu lin wa illam asiruha, mika wuya duk abin da annabi ya hada aka samu Qur'ani ya ko da ba mu san ma'anansa ba, dole mu yi imani da shi. Wannan sai mu dakata ka ko lokaci ya ja sosai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita Ibrahim wa ala ali Ibrahim Hamidum Majid. Allahumma Muhammad kama barakta Ibrahim wa ala ali Ibrahim Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismat amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وامكرنا ولا تمكر علينا. اللهم انصرنا على من بغى إلينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.